بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna daren Lahadi, daren 7 ga watan Shawwal, hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama shekara 1443. Wannan ya yi daidai da kuma 7 ga watan 5 shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda Malam ya riga ya gabatar, ba za mu ɗauki dogon lokaci wurin gabatarwa ko ta'arifin manyan malamanmu da suke zaune tare da mu a nan ba, sai dai kawai kai tsaye don tunatarwa saboda rekod. Wannan mako ne na Alkur'ani wanda za a gabatar da jerin laccoci wanda suka shafi Alkur'ani insha Allahu guda bakwai. Wannan kuma shine dare na farko. Darasinmu na yau kuma laccar da za a gabatar ita ce falalar Alkur'ani. Kuma alhamdulillahi an miƙa wannan darasi zuwa ga inda ya cancanta, domin wanda zai gabatar da wannan lacca shine babban malaminmu a Sheikh Ahmad Tamim, wanda ni malamina ne fiye da shekara 20 da suka wuce, mafi karanci kenan a ce shekara 20. Sannan kuma malam da zai yi mishi ta'aliki shi kuma na ce fiye da shekara 30, to duk da haka na rage. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da su akan abin da yake daidai. Allah ya ba mu ikon saurare da kuma aiki da abin da suka faɗa mana. Don haka ba tare da jan dogon lokaci ba, zan gabatar da babban malaminmu a Sheikh Ahmad Tamim domin ya fara gabatar da wannan lecture mai matuƙar muhimmanci. Don Allah, kamar yadda aka yi shimfiɗa, ana buƙatar natsuwa da saurare na fahimta. Allah ya datar da mu. Akramakallahu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم المنزل عليه قوله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. وعلى آله وصحبه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisa ga hakika, kafin in fara, Malam Shu'aibu, babban malaminmu, Malam Kabiru, ga Dr. Malam Awal, ni da kuke gani ni ne ɗalibin nasu, ba malami ba ne ni. Mun fahimci wannan ko?
Hakika na kwankwaɗi karatu daga wajensu abinda ba za a iya lissafa ba. Saboda haka ni ne ɗalibin, ba wai kamar yadda su suke cewa ba. To Allah shi gafarta mana gaba da. Hakika na yi farin cikin haɗuwar mu a wannan guri mai albarka, kuma a wannan lokaci mai albarka, kuma gashi cikin ikon Ubangiji Allah subhanahu ta'ala an kira ni ko kuma an zaɓo ni in yi magana akan abin da ya shafi falalan Alkur'ani, duk da cewa akwai malamai na da suka fi ni. To ina fatan Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa ga baki ɗayan mu. Hakika Alkur'ani littafi ne mai daraja, littafi ne maɗaukaki, littafi ne wanda na farko riko da shi albarka ne, karanta shi albarka ne, haddace shi albarka ne, ballantana kuma yin aiki da shi. Littafi ne wanda Ubangiji Allah subhanahu ta'ala da kanshi ke cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ke cewa haƙiƙa mun saukar da wani littafi zuwa gare ku, wato ma'ana malamai suka ce kitab nan yana nufin Alkur'ani ne. Hakika mun saukar da littafi zuwa gare ku wanda ke fihi dhikrukum. Kalmar dhikru takan zo da ma'anona daban-daban. Daga cikin malaman tafsiri akwai waɗanda suka fassara kalmar zikiru da ma'anan hadithukum, wato ma'ana hakika mun saukar da wani littafi, cikin littafin nan akwai ambatonku. Sannan kuma akwai malaman da suka fassara shi da cewa fihi hayatukum, cikin shi akwai a rayuwarku. Babban malami Abdullahi bin Abbas, in ba na manta ba, shi kuma ya fassara shi da cewa zikirukum ma'ana sharafukum. Kenan idan muka tara waɗannan ma'anona guda uku waɗanda na ɗan kawo mana yanzu, za mu ga cewa babu saɓani da ake ce mishi ikhtilafu tadad, babu contradiction, sai dai a ɗan yi haƙuri da Allah, kada ila ɗan ji ina ɗan koma wani guri ko makamancin wannan. Amma dai ƙoƙarin abin da nake so in yi shine da abin da zan kawo ya zanto abin da zai taimaka mana ne wajen fahimtar saƙon da ya kamata mu fahimta insha Allah ta'ala. Babu tuka da warwara tsakanin waɗannan ma'anona guda uku kamar yadda malamai suka ambato. Allah saka malamai da alheri. Afala ta'qilun, shin ba kwa hankaltu ba? Ma'ana ba kwa iya fahimta ku gane cewa lalle wannan littafi da muka sauka zuwa gare ku akwai ɗaukaka naku ba? Kenan na nuna mana duk wanda ya ɗauki Alkur'ani ya yi karanta shi, ya koye shi, kuma ya aiki da shi, to hakika zai samu ɗaukaka, zai samu daraja. ‘Yan uwa, tun kafin mu nisa, a yanzu kawai idan muka duba ayan nan, ya wajaba a ce da ni da kai mu kalli rayuwarmu. Galibi rayuwar mu takan tafi cikin karatun boko ne, shekara 3 a nursery, shekaru 6 a primary ko shekaru 6 a secondary school. Wanda kai tsaye samu ya tafi jami'a zai je kile shekara 4 akalla ko kuma fiye da haka. Wanda kuma bai samu dama bai tafi ANC shekaru 3, sa'an ya zo B.Ed shekaru 3. Kaga kenan akalla za ka tafiyar da kusan shekaru wajen 16 ko makamancin haka karatun boko kawai. To ina ga a ce kuma Alkur'ani ne kake koyo, ina ga a ce Alkur'ani ne kake ƙoƙarin ka fahimce shi, yadda ake tilawarsa, yadda ake a ainihin haddace shi da kuma aiki da shi. Ina fatan fahimci wannan ko? Wannan kenan ke nuna cewa kenan ashe lallai ya waje mu faɗa ku, ya waje mu faɗa ku. Maimakon mu ta tafiyar da rayuwar mu cikin wani yanayi wanda ke bai kamata ba, to lallai lallai mu dawo mu waiwayo. Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya ko? Na yi tuya, na fara tuya na manta da basa, a yi haƙuri. Abinda a batun da za mu yi magana kai shine fada'ilul Qur'an, falalola na Alkur'ani. Kalmar fada'il jam'i ne na alfadila.
Idan aka ce alfadila shine ad-darajatur rafi'a, wato wata daraja madaukakiya da mutum zai sama dalilin aikata wani abu ko makamancin haka. A taƙaice kenan wannan, kamar a ce credit, kamar a ce advantage, kamar a ce misali high ranking position da mutum zai sama, ko kuma outstanding position wanda ke mutum zai sama saboda mene? Saboda dalilin wani abu. To fada'ilul Qur'an a nan ana nufin darajoja, falalola, matsayoya da mutum zai sama dalilin Alkur'ani, ta hanyar Alkur'ani. Ka tsaya ne ka koyi karatun Alkur'ani, to shi ma akwai daraja. Ka yi ƙoƙari ka fahimci ma'anarsa ne, ka haddace shi, ka yi aiki da shi, shi ma akwai daraja. Kamar yadda muka bayani a farko, waccan nan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke bayani akan daraja na Alkur'ani. Alkur'ani ga baki ɗayansa daraja ne, don haka ashe kaga da ni da kai sai mu ƙoƙari mu ainihin yi hadda a mu koyi Alkur'ani domin mu samu ɗaukaka duniya da lahira. Kuma mu yi ƙoƙari da ikhlasi, ‘yan uwa, wajibi ne mu yi ƙoƙari dukkan abin da za mu yi tsarkake niyya. Ba wai kawai an sa ka ne ka ɗauki Alkur'ani ka karanta, an zaburantar da kai ne ka ɗauki Alkur'ani ka karanta ba tare da ka yi ikhlasi ba. Akwai hatsari mutum ya ɗauki Alkur'ani ya ƙoƙarin iya karanta shi ko kuma haddace shi ko kuma aiki da shi amma da riya. Lalle lalle akwai hatsari mai girma a wannan guri. Saboda haka yan uwa, wajibi ne mu sanya ikhlasi a matakin farko. Kowane ilimi, kowane abu kake so ka koya, dole ne ka zanto ka sa ikhlasi a cikin zuciyarka. Ballantana kuma a ce za ka yi ibada. Riko da Alkur'ani ibada ne. Allah ka sa mu dace. Yana ɗaya daga cikin hadisan da suke nuna falala, daraja na Alkur'ani, kamar yadda Imam Muslim ya fitar da hadith da isnadin sa har zuwa ga Abu Huraira, Allah shaddada da shi. Abu Huraira yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainakum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffat bihimul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda wa man batta'a bihi amalu lam yusri bihi nasabu. A taƙaice wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu waɗansu mutane da za su tattaru kamar yadda Allah sa muka taru a wannan guri, muna ƙoƙari mu fahimci shin waɗansu hanyoyi ne za mu bi mu samu daraja ta hanyar Alkur'ani. To babu waɗansu mutane da za su tattaru a wani guri daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala suna ƙoƙarin koyon karatun littafin Allah, kuma suna ƙoƙarin koyon ma'anansa, suna mudarasa tsakankaninsu, face natsuwa ta sauka musu, sannan kuma rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ta lulluɓe su, kuma mala'iku za su sauko su lulluɓe su a wannan guri. Muna fata insha Allah ta'ala yanzu haka Allah ya fara saukar da natsuwa a wannan guri insha Allah. Muna fata yanzu haka Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya fara saukar da rahaman da zai lulluɓe mu da ita. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. Yanzu haka insha Allah ta'ala muna fatan mala'iku suna nan a wannan guri. Ashe kaga ƴan uwa da ni da kai, menene yafi kamata? Sai mu ba da natsuwa. Malamin mu ya jawo hankalinmu akan kashe waya ko kuma sanya ta a flight mode. To mu yi ƙoƙari da Allah yan uwa. Abin da zai baka mamaki, inda lacca ne za a shiga ko fadan gwamna ko sarki, wallahi ko mutum ya shiga ya manta bai kashe wayansa ko ya sa ta a silent ko flight mode ba, yana tunawa zai sauri ya fito. To yan uwa, yanzu shin imaninmu ne yana ƙasa koko menene namu, me ya same mu? Ashe sai mu ƙoƙari da ni da kai mu zabura duk inda ake ambatan Allah, mu yi ƙoƙari mu ga cewa in dai da bukatan kashe waya mu kashe wayan nan kawai, shine yafi mana. Allah ka sa mu dace. To.
To babu waɗansu mutane da za su tattara a wani guri, wani ɗaki daga cikin ɗakin Allah subhanahu ta'ala, suna ƙoƙarin koyon karatun Alkur'ani, sannan kuma suna ƙoƙarin fahimtar ma'anonansa don su yi aiki da shi, face mala'iku sun sauka a wannan guri, natsuwa ta sauka daga Ubangiji Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma rahamar Allah za ta kewaye su, kuma Ubangiji Allah subhanahu ta'ala zai ambace su a cikin bayinsa nagari waɗanda suke wajen shi. Kamar misali a ce record ne, yanzu misali a ce za a ɗauki record a nan, duk wanda ya halarci wannan taro da izinin Ubangiji Allah sun ta'ala za a ba shi kuɗi. Kaga ai za a buƙaci ɗaukar record ko a rubuta sunayen kowa. To kamar haka Ubangiji Allah subhanahu ta'ala zai sa a rubuta sunanka a cikin wani file da ke wajensa. Yan uwa, baka fata ka zanto cikin waɗannan mutanen? Yar uwa, baki fata ki zanto cikin waɗannan mutanen? Ballantana ma a lokacin da muka samu kanmu a wani yanayi wanda yake barna ya watsu a bayan ƙasa, masu tsoron Allah yanzu sun karanci, ga yawan karatun amma kuma aiki da shi ya yi karanci. Saboda haka yan uwa, a taƙaice, ba sai na ƙara wannan hadisi ba, za mu iya fahimta kai tsaye falalan Alkur'ani. Ashe idan kai riko da Alkur'ani, ballantana ma a ce gashi ka zauna a wani guri kana karanta shi, Ubangiji Allah sun ta'ala zai saukar da rahamarsa, Ubangiji Allah sun ta'ala zai lulluɓe ka da natsuwa, sannan kuma mala'iku za su sauko a wannan guri. Yanzu kana ganin mala'ikun nan za su sauko da alheri ne ko sharri? Za su sauko da alheri ne. Ashe yan uwa, da ni da kai sai mu zabara mu samu cikakken natsuwa, hankalinmu ya dawo jikinmu, kada ya zanto ka aikata duk wani abin da zai sanya wannan guri a samu rikici a wannan guri, don kada fushin Ubangiji Allah sun tada ya sauka a kanka. Yan uwa, wallahi tallahi akwai riba wajen riko da Alkur'ani. Mu duba mu ga sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, kawai yana karanta Suratul Kahfi a cikin gidansa, alhanin dokinsa na ɗaure a waje. Shikenan sai wannan sahabi ya rinka jin hayaniya, dokin nan na hayaniya, yana zabura kamar zai tsinke tafi ko kuma dabbarsa. Yana fitowa shi wannan sahabi ya ga me ke faruwa, sai ya ga girgije daga sama yana komawa, girgije yana komawa sama. Sannan sai ya ga dokin shi yana zabura, yana zabura, yana zabura, ko kuma dabbarsa tana zabura kamar za ta gudu, kamar za ta gudu. Sai ya je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana faɗa mishi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, ya kai wani, ka ci gaba da karantawa, ai wannan natsuwa ce take sauka yayin da kake karanta wancan nan sura. Yan uwa, mu duba gidajenmu yanzu. Da Allah, wani gida ne babu alkamarin sina'i, babu satellite? Wani gida ne babu? Wani gida ne babu rediyo? Kai handset ɗin wani gida ne babu? Maimakon mu bar ɗakunan mu cike da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, yan uwa, me zai sa ba za mu yi ƙoƙari mu sanya karatun Alkur'ani a cikin handset ɗinmu ba? Kana shigowa ka latsa karatun Alkur'ani ya cika a cikin wannan ɗaki ɗin. Ba me yasa ba za mu zabura ba? Saboda mene? Saboda mu samu natsuwa a cikin wannan ɗaki, mala'ikun rahama su sauka a cikin wannan ɗaki, sa'an nan kuma ya zama mana ɗaukaka duniya da lahira. Wannan hadith yana karantar da mu ababe masu yawa. Daga cikin abubuwan da yake karantar da mu, za mu iya fahimtar falala na Alkur'ani, domin tunda idan ana karanta shi mala'iku na sauka a wannan guri, sannan kuma natsuwa, kamar ka ce ma special natsuwa, natsuwa ta musamman tana sauka daga Ubangiji tare da rahama. Wannan na nuna mana falalan Alkur'ani, wannan na nuna mana daraja na Alkur'ani. To an karanta shi a guri an samu saukar rahama da falala da ni'ima da mala'iku, ina kuma wanda ya haddace Alkur'anin? Fama zannukum bin najli inda jaza'i ulaika ahlullahi was safatul mala, Imam Shatibi rahimahullah. Idan kai ƙoƙari kai riko da Alkur'ani, yan uwa, zaka samu matsayi, zaka samu ɗaukaka, ba ma sai an fada ba. Ƙaramin misali, duk wanda ya karatun Kur'ani, duk wanda ya haddace Alkur'ani yake aiki da shi, za ga cikin ikon Ubangiji Allah subhanahu ta'ala duk inda yake ana son shi, ana kaunin shi.
To da ni da kai, kafin rayuwarmu ta ƙare, na watsar da rayuwata wajen boko, ko kuma na tafiyar da rayuwata wajen boko. Ni ne mathematics, ni ne economics, ni ne a physics, chemistry da makamancin wannan. Don Allah, Alkur'ani wani lokaci ka bashi? Wani lokaci ka bashi? Yanzu idan ka samu digiri, idan ka samu masters ko ka samu PhD, ba ruwan Allah fa da wannan matsayin naka, ba ruwan Allah da shi. Domin Ubangiji Allah sun ta'ala ba zai tambaye ka ban tashin alkiyama wai ka zo mai da digiri ne ko NCE. Yan uwa, zai yiwu? Allah ba zai tambaye ka ba. Sai ka yi amfani da wannan matsayin ne ka taimaka ma addinin Allah. To shine Ubangiji Allah sun ta'ala zai kalle ka in kuma ka yi dan shi. Amma ko haddan Alkur'ani, wannan kana da garanti insha Allah sun ta'ala, amma idan ka yi shi da ikhlasi shi ma. Saboda haka yan uwa, da ni da kai mu yi ƙoƙari mu zauna mu koyi karatun Alkur'ani. Allah ji kan Malam Albani da sauran malamanmu, sun zaburantar da mu akan karanta Alkur'ani. Daga cikin ma tsawatarwa da Malam Albani, in ba na manta ba, ya jawo hankalin mu gabaki ɗaya: kar ka yadda ka koma wajen Ubangiji baka iya karatun Alkur'ani ba. Kar ka yadda kuma wajen Ubangiji baka iya karatun Alkur'ani ba. To a yanzu ko cikin mu nan suwaye suka iya karatun Kur'anin? Suwane ne za a ce eh gashi sun fahimci da ake karanta Alkur'ani, ballantana su ringa karanta shi suna neman yarda da shi a wajen Ubangiji Allah subhanahu wataala? Amma idan al'amarin boko ne, ku yi haƙuri, zan dan taɓa wani abu. Idan al'amarin boko ne, nan ne muka fi ba da ƙarfi a wannan gurin. Za ka ga abin mamaki, mutum zai ɗauki 'ya'yan shi ya kai su makarantar da za a kashe tarbiyyarsu, a kashe zuciyarsu. Da za ka tambaye shi sai ya ce ai za su iya turanci. La haula wala quwwata illa billah. Me turanci? Menene turanci? Galibi yan uwa fa turancin da muke yi, wallahi tallahi idan aka zo aka kalli turancin nan, ina tabbatar maka da kanka sai kai ma kanka dariya. Mun fahimci wannan ko? Bari dan kama da dan misali a gurguje. Gurin da mata ke zuwa gyaran gashi, me ake ce mishi? Saloon ko? Ya spelling din shi ke? Mukan rubuta galibi SALOON. To na baka garanti, akwai waɗanda suke dictionary cikin wayansu, na baka garanti duk inda kaga an rubuta wannan, ka shiga ka tambaye su wace irin giya suke siyarwa. Giya. Ma'anin saloon shine a shop where liquor drinks are sold. Shagon da ake sayar da kayayyakin maye. Ka duba gani insha Allah ta'ala. Abin da ke shine daidai shine salon. O ɗin guda ɗaya ne kawai yan uwa. Amma kuma muna ta ba da himma wajen wannan irin wannan turancin. Yanzu misali, idan kana ƙoƙari kana lokacin da kake tafiya kan titi, idan ka hangi babban mota a gabanka, za ga an sa menene, an rubuta mene? Horn before overtaking ko? Allah sarki, Allah ya ji kanmu. Allah shi gafarta mana. Horn ma'anansa ƙaho, ko kuma gurin da zaka latsa ya samar da wannan sound din shine horn. Abin da ke shine daidai shine hoot before overtaking. Hoot, HOOT. Amma kuma kullum shi muke karantarwa a makarantunmu irin wannan turancin, ko ba haka ba ne? To wannan ma fa kenan yanda muke amfani da kalmomi a inda ba su dace ba. To ina kuma wajen abin da ya shafi a ilmul aswat, kama ce phonetics and phonology, wajen pronunciation. Ta ai wannan fa mun faɗi. Warwasu malam rugurugu. Menene sunan kati yan uwa? Recharge card ko? Ina ba batu da ba zai taɓa ce maka wani recharge card ba, sai dai recharge card, recharge card. Amma yanzu ina ne zaka je ka ce recharge card? Ai recharge card a ce a ɗauko kati a baka, sai dai recharge card ko? Sannan kuma mai sunan ɗan paketin da ake zuba madara a ciki ko Lipton? Sachet ko? Ina tabbatar maka babu turin duniyan nan da zaka je a ce maka sachet, sai ka zo Najeriya. Sunan yadda ake faɗan kalmar shine sachet, sachet. To Allah dai ji kanmu. To amma wai fa duk da haka ne fa muna irin wannan ɗirkaniyan, kuma haka ne wai muke tura 'ya'yanmu. Muna mantawa da ana kashe ruhinsu, muna kan mantawa da ana kashe tarbiyyansu.
Sannan kuma turancin broken English ne, Englishes ne galibi abinda ake karantarwa kenan a makarantun, amma duk ba mu kula da wannan. Ina ma dai a ce ka kai 'ya'yanka inda za su samu tarbiyya, su samu Alkur'ani. Sa'an nan kuma shi ma language din yana da matukar muhimmanci. Mu dubi Bin Usman mana yanzu, kaga zama international preacher yanzu. Ba abu wannan ba abin farin cikin mu ne ba, abin farin cikin mu ne a tsaya a gaban duniya a yi bayanin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam kuma da turanci. Kuma alhamdulillah turancin kuma sai ka kalle shi. To Allah ya sa mu dace, Allah shi gafarta mana. Saboda haka yan uwa, Alkur'ani littafi ne wanda yake akwai daraja tare da shi. Harafi ɗaya kawai idan ka karanta za a baka lada ko kuma za a baka kyakkyawa, sannan kuma za a ninka maka. Wa khairu jalisin la yumallu hadithu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Alkur'ani shine fiyayyen abokin fira wanda maganganun da ke cikinsa bai sanyawa ka ƙosa ko ka gundura. Kana maimaita shi ne yana ƙara kyawu ko kuma yana ƙara maka kyau kai kanka. Allah ji kan Sheikh Khalil Husari, cikin ikon Ubangiji Allah sun ta'ala, wannan bawan Allah muna kyautata mai zato. Duk inda ka sanya kaset nashi, ko da ke Hausa ne bai wannan, karku ce kar wani ya ce to ai ni ma ban faɗa daidai ba. Kalman in dai a turanci ne zaka ci ne cassette, cassette ba cassette ba yan uwa. To Allah shi gafarta mana, Allah sa mana yi asa'a. Da zaran ka sanya cassette nashi kana ji, zaka ji tsoron Allah na haɓakuwa a cikin zuciyarka da izinin Ubangiji Allah subhanahu ta'ala. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wanda yafi kowa iya karatun Alkur'ani shine wanda da zaran kun ji shi na tilawar za ku kyautata masa zato cewa mene yana tsoron Allah. Saboda haka yan uwa, musamman malaman da suke karanta da mu a makarantunmu na islamiyyu, makarantunmu na hadda, makaranta, masallatai, ya wajaba lallai karantar da mu da suke yi su rinka sanya tarbiyya a cikin wannan karantarwa. Ba zai yi a ce kaga mutum gashi ya samu Kur'ani amma kuma dangane da abin da ya shafi tarbiyya kuma babu. To wannan wal iyadu billahi, Allah shi kare mu. Har ila yau wannan hadith kuma yana nuna mana cewa lallai Alkur'ani littafi ne wanda tilawarsa kawai albarka ne, tilawarsa kawai daraja ne. Ka dubi kawai in kana tilawan Alkur'ani, ka dubi yanda Ubangiji Allah subhanahu ta'ala zai sa maka nutsuwa a cikin zuciyarka. Malaman ma sukan yi mana nasiha da cewa in kana cikin damuwa ne, ɗauki Alkur'ani ka karanta. Idan kana cikin bakin ciki, ɗauki Alkur'ani ka karanta. Kai duk lokacin da kake son ma kai magana da Ubangiji, ɗauki Alkur'ani ka karanta. Cikin ikon Allah subhanahu ta'ala zaka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. Yan uwa, ya ishe mu misali, ya ishe mu gane darajar Alkur'ani. Idan za a yi ruƙuya, magana jari ake karantawa ko dare 1001 ba ɗaya? Tilawan Alkur'ani ne ake yi, amma sai ga cikin ikon Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ana samun waraka. Ashe wannan na nuna cewa kenan Alkur'ani na da falala. To ina kuma wanda Ubangiji Allah ya yassare mishi. Alkur'ani shine littafin da zaka karanta, na farko ka samu lada, na biyu kuma ka sami tukuici, sannan kuma na uku ka samu la'ada. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya subhanakallahumma, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, riwayar Imam al-Bukhari da isnadin sa zuwa ga Sayyidatuna Aisha, Allah shaida da ita, take cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Al-mahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Ƙwararre wajen Alkur'ani, gwani wajen Alkur'ani, yana tare da mala'iku na musamman masu daraja, sannan kuma masu tsantsan ladabi da biyayya ga Ubangiji Allah subhanahu wataala. Wallazi yaqra'u alquran, duk wanda yake karanta Alkur'ani, wa yatata'u fihi, sannan kuma yake inda inda konga konga baya, yana ƙoƙarin koyon shi, wa huwa alaihi shaqun, alhanin yana masa wahala, a lahu ajran, to yana da lada guda biyu. Allahu akbar. Wannan ya isa kawai mu gane falalan Alkur'ani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa cikin wannan hadith din, riwayar Imam al-Bukhari, wanda ya kware wajen karatun Alkur'ani. To amma fa nan ba wai kawai kwarewa wajen tilawan ba, a'a, kwarewa wajen tilawar, aiki da shi, Ina ma a ce an hada da hadda. Cikin ikon Ubangiji Allah subhanahu ta'ala, Allah zai baka mala'iku na musamman. Ubangiji Allah ya siffanta mana mala'iku a cikin Alkur'ani: alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Akwai mala'iku waɗanda Allah ya sa suna tsaron wutan jahannama, masu kaushi, masu tsanani, kai ba ma sa saba ma Ubangiji Allah subhanahu ta'ala kan dukkan abin da ya umarce su. To ƴan uwa, mala'ikun nan ne fa Ubangiji Allah zai baka a matsayin mene? A matsayin bodyguard naka. Duk inda zaka je, yanzu idan da sarki zai zo nan, za ga akwai masu tsaron shi, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ko makamancin wannan. Da minista, a Malam Pantami, Allah saka mishi da alheri, zai zo wannan guri, za ga akwai masu tsaron shi ko? To kai idan ka ƙware wajen karatun Alkur'ani, aiki da shi, ina kuma a ce ma ka tsaya kai haddace shi, to za ka samu wannan ɗaukaka ta musamman. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala zai baka mala'iku na musamman. Yan uwa, wannan ba falala ba ne? Falala ce. Ubangiji Allah zai baka mala'iku na musamman, duk inda zaka je suna tare da kai, suna kulawa da kai. Ashe kaga da ni da kai me ya kamata mu yi? Sai mu zafara. Wallahi yan uwa, ya wajaba ko kuɗi zaka biya, ka biya kuɗin nan ka koyi karatun Qur'ani. Ko kuɗi zaka biya, ka biya din a karantar da kai ma'anan Alkur'ani ta da haddace shi. Yan uwa, mu ƙoƙari mu zafara. Ashe kenan malaman da suke karantar da mu hadda sai su yi ƙoƙari su ƙara dagewa wajen yi don Allah. Sannan mu kuma da muke ƙoƙarin haddan, mu yi ƙoƙari mu ma mu yi, a mu dage mu ma mu yi domin Allah subhanahu wataala. Iyaye su ma wajibi ne su yi ƙoƙari su ga cewa 'ya'yan sun samu wannan daraja, maza da mata. Abin mamaki, abin takaici, yanzu in ka je makarantun mu na hadda, islamiyyun mu, galibi zaka ga duk ɗaliban da ke zuwa makarantun nan, tun daga yara har zuwa 'yan mata, wa ya sa su? Galibi za ga iyayensu mata suka sa su. To da ni da kai fa, ba ma fatan samun wannan darajar ne? Saboda ka 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun dage. Wallahi tallahi, ko shekara 60 kake da shi, baka makara ba, baka makara ba. Ka dage ka zauna ka koyi karatun Alkurani, ko da ko aya ɗaya ce za ka rinka karantowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, ka je ka koyo karatun ayoyi guda uku, ya fi ka zo kai sallah da shi, ya fi a ce an baka raƙumma masu ciki. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana da haka. Kenan da ni da kai, yaya za a yi mu zabura mu samu wancan nan falalan, mu samu wancan nan darajar? Ya nuna cewa kenan duk abin da idan an koyi karatunsa, an yi aiki da shi, ballantana ma ce an haddace shi ko wani sashi daga cikinsa, in za a samu falala, to ashe ya nuna cewa shi ma wannan abu mai falala ne. Ya nuna cewa Alkur'ani na da falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburantar da nuna, ya nuna mana cewa duk wanda babu wani abu na Alkur'ani a cikin kwakwalwarsa, kamar kangon gida ne. In wata ya za a yi kai daga kuma mu Ubangiji kango? To kai dai duniyan ba kuɗi, tun da ka balaga kake tara kuɗi, har yau kuɗin bai taru ba. Ga talauci, musamman ma irin halin da muke ciki yanzu. People are living from hand to mouth. Ana rayuwa ne hannu baka hannu ƙwarya, ko ba haka ba ne? Kenan da ni da kai sai mu koma mu Ubangiji Allah, ka bi Alkur'ani ta karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah ta'ala zaka samu rayuwa mai albarka duniya da lahira. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa ko kuɗi za ka biya, wallahi ka samu malamin Kur'ani, ka je kowace anguwa ce, ka je ka biya shi kuɗi, ka koyi karatun Kur'anin nan. Ina ma a ce ka samu ka haddansa, ina ma a ce ka yi aiki da shi, ka ga riban sai ta ƙaru kenan akan ainihin koyon tilawa kawai, don ka samu ɗaukaka duniya da lahira. Sa'an nan kuma bayan wannan, a wacan nan daraja da za ka sama na mala'iku da za a baka, idan ka karanta kowane harafi kuma kana da lada. Sa'an nan kuma a cikin Kur'ani, a cikin aljanna, za a ce ka karanta ka hau kamar yadda kasance kana karanta a gidan duniya. Ashe yan uwa, tunda za a samu ɗaukaka da Alkur'ani, za a yi maka promotion da Alkur'ani a cikin gidan aljanna, to da ni ne kai, me zai sa ba za mu zabura ba? Karka ce wai kai ka tsufa, wallahi baka tsufa ba, akwai sauran ka ma dama kana numfashi a bayan ƙasa, akwai damar.
Hadisin Bukhari ya tabbata mana da Muslim cewa ni'matani magbunu fihi ma kathirun minan nas. Akwai waɗansu ni'imoma da yawa a guda, akwai waɗansu ni'imoma guda biyu, mafi yawancin mutane ba sa faɗa kuwa akan cin riban waɗannan ni'imomin guda biyu, sai lokacin da suka kubuce sai mutum ya koma kuma yana tafa hannu kamar wanda aka buga mashi wajen kasuwanci. Ni'imomin nan su ne, na farko akwai asihatu, lafiya da Allah zai baka, ka tashi ka je ka koyo littafin Allah, kai aiki da shi don ka samu ɗaukaka, ka samu daraja, ka samu falala duniya da lahira, amma sai mutum ya ki. Sannan kuma akwai a dama da Ubangiji Allah zai baka, musamman yanzu da ake zaune ana ta yajin aiki. Lokacin corona akwai wani maginanci malami wanda yana da haddan kusan izifi 30 ko kuma abin da ko kuma 40. To cikin ikon Allah a lokacin corona ya ƙara ki haddan Qur'ani, matansa uku, ga 'ya'ya kuma, kai ya tashi daga jam'u muzakkar salim ya kai siga mun ta harjumu, amma kuma a haka ya samu ya haddace alkur'ani, ya ƙara haddan alkur'ani. Muna ma fatan zai zo majalisar da izinin Ubangiji Allah subhanahu ta'ala. To kai da kake mufrad singular, baka da kowa, me zai sa ba za ka tashi ka dage ba? Yan uwa, tashi fa ake yi a hana ido bacci, a duka, ai ta roƙon Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya yassare, ai ta roƙon Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya ba da dama a ci wannan ribar. Yan uwa, kuma kada kai da baka kiyamul laili. Wallahi tallahi kiyamul laili, rashin kiyamul laili hasara ne. Idan kana nema, tashi cikin dare, musamman filifin karke ɗin nan, ka gabatar da ibada, sannan sai ka gabatar da roƙonka zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wataala. Za ka yi mamakin abin da Ubangiji Allah subhanahu wataala zai maka. Yan uwa, muna da yara, ko baka da aure, amma kai maninyaci ne ko kana fatan za ka samu mata ta gari. Me zai hana ka tashi cikin dare kai ibada, kai tawassuli da ibadan nan, ka roki Ubangiji Allah subhanahu wataala? Ina kuma a ce mahaddacin Qur'ani ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana duk wanda ya tashi ibada da Alqur'ani a cikin dare, in Allah da ba zai manta shi ba. Sannan kuma ma za ka tashi cikin natsuwa ne da walwala, sannan kuma da kwanciyar hankali, musamman a wannan hali da muke ciki, abinda za ka ci ma ko ya zama alaƙaƙai. To in baka da shi, kai talaka ni talaka, uwa talaka uba talaka, me zai sa ba za mu dawo mu Alkur'ani ba don mu samu ɗaukakan duniya da lahira ta hanyar karantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ya tabbatu akwai bayin Allah subhanahu wataala da suka tashi suka miƙe da tilawan Alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi a cikin dare ya tsayu da aya ɗaya yana ta karantawa, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi ta tilawan wancan nan ayar a cikin nafila. Sai da tuna Aisha ita ma ya tabbata cewa ta yi ibada da aya ɗaya a cikin dare, famanallahu alaina wa kana azabus samum. Akwai wata makaranta ta haddan Alkur'ani a Kaura cikin garin Zaria da aka taɓa gayyata ta a bikin yaye mahaddata Alkur'ani. Abin da ya bani sha'awa a wannan lokaci, malam, wata tsohuwa ce aka kira ta, tana tafiya da staff, kwagiri, sanda, tana tafiya da shi ne kuma ana riƙe da kafaɗanta ɗaya, shekaranta wajen 60 da wani abu. Wallahi malam, aka kira ta aka karrama ta, ta kammala haddan izbi 30. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekara na nawa, amma ni har yau kawai idza waƙa na kasa haddace ta. A'a, kai ba ma idza waƙa ba, wani ma daga to Allah da shi kyauta, suratul Sabbih har zuwa suratul Nas, wani ma bai ma samu wannan darajar ba. Amma kuma gashi Allah ya bashi dama, Allah ya bashi lafiya. Yanzu yan uwa, atarda an takuna rafika qaumin hum bizadin wa anta bila zadin? Zai iya yiwuwa a ce ka zama ma'abucin abokin tafiyan waɗansu mutane, kowa gashi da guziri amma kai baka da guziri. Ka duba shahidai lokacin da aka yaƙin Uhudu, manzo sallallahu alaihi wasallam idan aka zo sanya su a kabari zai ce wane, yakan ce wane ne yafi su yawan haddan Qur'ani? Da zaran an nuna sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa shi a gaba. Allahu akbar. To dalilin kai ba wannan bai isa magana cewa riko da Alqur'ani ba daraja ne ba? Daraja ne.
Riko da Alkur'ani daraja ne, aiki da Alkur'ani daraja ne, kai tilawarsa ma daraja ne. Dukkan ma'aikacin gwamnati, kai hatta wanda yake karatu, akwai wanda bai bukatan promotion? Ba wanda bai buƙata, kowa na buƙata. Ko uwar gida ce da take zaune a gida, ai za ta so a ce yau gashi ka canja mata ɗaki, ka bige ɗakin, tsohon ɗakin nan ka bige, yanzu ka fada da ɗakin, an yi mishi irin wannan decoration na zamani, ko ba za ta so ba? Da can kana siyo mata yadi ne wanda yake bai wuce 3,000 ba ko makamancin wannan, yanzu ko so take a siyo mata wanda yake na 100,000 makila, tukunya ta canja da makamancin wannan. A ta yaya za a yi a ce gashi Ubangiji ya yoka a garin Zaria? Akwai wani Malam Jibril, Allah saka mishi da alheri, yana Sabon Gari, shi ke cewa, muna tare da shi wani lokaci, ke cewa duk ɗan Zariyan da in aka ce Zariya ba wai cikin gari ba, hatta wajen gari na, hatta Samaru, duk Zariya ne. Duk ɗan Zariyan da bai karatu ba, wallahi tallahi ba shi da hujja sosai kwa. Na daga cikin waɗanda Ubangiji Allah ya azurta mu da su a wacan nan jiha wajen karatun Alkur'ani, kuma muna kyauta zato, Malam Abdullahi Abba. Malam Abdullahi Abba ga shi nan yana zuwa majalis daban-daban yana karantarwa. Akwai irinsu irinsu. To me yasa? To karin manta, ga ma wasu daga ciki, ga ma wani daga ciki, dokta. Me zai sa ba za mu je mu zauna yan uwa mu koya ba? Saboda haka yan uwa, Alkur'ani daraja ne. In kai riko da shi zaka samu daraja, zaka ci albarka. Allah ka samu na yi asa'a. Sannan kuma ya tabbata cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, riwayar Imam Muslim, riwayar da isnadin Imam Muslim har zuwa ga Annawas ibn Sam'an ko Sim'an, luga biyu. Allah shaidi da shi, ya ce ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa za a zo da Alkur'ani ranar tashin alkiyama da kuma ahalin Alkur'ani waɗanda suka kasance suna aiki da Alkur'anin a nan gidan duniya. Suratul Baqara ita ce za ta yi musu jagora da Ali Imran. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya buga misalai, ya buga waɗansu misalai guda uku. Mai riwaya yake cewa har abada ban taɓa ban manta da waɗannan misalan ba. Sannan ya ci gaba da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zo, watan Suratul Baqara za su zo da wani sura, wani yanayi, ka anna kuma ga mamata ne, kai ka ce waɗansu giragizai ne guda biyu, kowa da ya san girgije ai. To haka Suratul Baqara Allah zai fitar musu da wata sura, za su zo ga sanan kana gani ƙarara, kamar yadda za a auna ayyukanka kana gani a gabanka. Domin ayyukan nan in za a auna su, za a fitar da su ne da wani sura wanda Ubangiji shi ya sani. Ƙarara gashi kana ganin ayyukanka na alheri ga kuma na sharri. Allah shi kare mu. Allah kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi ya Allah. To Suratul Baqara da Ali Imran za su zo suna jagorantan makarancin Alkur'ani. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala zai sa su zo cikin wani sura na giragizai guda biyu, azullatani, ko kuma waɗansu inuwoyi guda biyu, saudawani, waɗanda suke baƙaƙe, tsakankaninsu akwai wani haske, ko kuma ka anna kuma hiskani min tairin, ko kuma kai ka ce waɗansu ɓangarora ne guda biyu ko jama'a ce guda biyu na tsuntsaye, sawaf, waɗanda suka yi saffu-saffu. To hajjani an sahibihima. Na'am. To Allah ya saka da alheri. Abin da yawa, to amma gashi lokaci yayi halin nasa. To abin da dai za ya kamata mu fahimta daga wannan hadith din, yanzu zuwan da Alkur'ani zai yi ran tashin alkiyama da a cikin wata sura wacce Allah shine ya sani, da Suratul Baqara da Ali Imran, wannan bai nuna mana cewa Alkur'ani daraja ne? Ashe yana nuna mana cewa Alkur'ani daraja ne. Kai, Suratul Baqara ita kanta ɗaya kawai masihirta wallahi ba za su iya da ita ba. Kai yan uwa, ga formula, ka gwada wannan cikin daren nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka ga aiki da cikawa a gidanku. Kana zuwa ka karanta Suratul Baqara, ko kuma kai playing din handset ɗin nan, handset ɗinka, ka sanya Suratul Baqara ka gani. Insha Allah ta'ala, idan ana yawan rikici a gidan nan, za ka ga in Allah da ba a rikici yanzu da izinin Allah. Idan har gidan nan akwai kwankwamai, wallahi tallahi za a wayi gari kwankwaman nan ba sa a wannan gidan. Masihirta ba sa iya ja da Suratul Baqara. Yan uwa, Ga ma magani kana tare da shi, ina nan ka zuwa wajen boka ko dan bori? Ga magani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi, ga magani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar maka. Ashe me yasa da ni da ke ba za mu zabara ba domin mu samu daraja ta hanyar Alkur'ani, ga kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Saboda haka wannan na nuna mana daraja na Alkur'ani. Ashe kenan idan har yana nuna mana daraja da falala na Alkur'ani, mai zai sa da ni da kai ba za mu zabara ba? Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ka sa mu dace. Ina zaune miki ne ko? Allah shi mana gafara. Sannan kuma ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, riwayar Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadith da isnadi har zuwa ga Abu Abdurrahman As-Sulami. Abu Abdurrahman As-Sulami ɗaya daga cikin malamai ne na Imam Asim, Asim bin Abin Najud, wanda shi Imam Asim shine ya karantar da Hafsu, wanda shi Imam Hafsu shine muke karatu da riwayarsa yanzu, kusan ita ce tafiya yaɗuwa a duniya ma gabaki ɗaya. Shi Abu Abdurrahman As-Sulami yana ɗaya daga cikin ɗaliban da suka koyi karatun Alkur'ani daga Sayyidina Uthman bin Affan, Allah shi da shi. Abu Abdurrahman As-Sulami, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da hadith, yake cewa an karɓo daga Uthman bin Affan, Allah shi da shi, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mafi alherinku shine wanda ya koyo karatun Alkur'ani sa'an nan kuma ya karantar da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga arziki yan uwa cikin sauƙi. Ka ya kamata ma a ce ne an bani sadaka kafin karanta wannan hadisin, ko ba haka ba ne? Idan kana son ka zama mafi alheri a wannan gari, to zabura ka je ka koyo karatun Alkur'ani ka karantar. Ashe yan uwa, koyon karatun Alkur'ani alheri ne, iya karatun Alkur'ani, aiki da shi alheri ne. To me yasa da ni da kai ba za mu zabura ba mu koyo? Me yasa da ni da kai ba za mu yi ƙoƙari mu ci wannan riban alherin nan ba? Shin nan an ce mai digiri ne ko mai takarda iri kaza? A'a, wanda ya koyo karatun Alkur'ani ya karantar, ya koya, ya aiki da shi, ya karantar da shi fi sabilillahi, to shine mafi alheri a cikin mutane. To idan dai har dalilin Alkur'ani zaka samu alheri mai yawa, bai nuna darajar Qur'ani? To shukran, yana nuna darajar Alkur'ani, ko ba haka ne ba ne yan uwa? Ashe da ni da kai sai mu zabar mu je mu koyo. Wato yan uwa, abin da nake son mu kula nan, koyo karatun fa shi kanshi alheri ne, karantarwan shi kanshi alheri ne. Wato ba abu ɗaya ba ne, abubuwa ne guda biyu a nan wannan guri. Khairukum man ta'allama alqur'ana, gashi ma jumla ce ismiya ko? A wajen masu balaga in ka kawo jumla ismiya, jumla fi'iliya, jumla fi'iliya ismiya ta fi ƙarfi akan jumla fi'iliya, ko da yake saboda ba lokaci ne da na dan yi mana bayani gwari gwari, amma dai a gurguje in na ce kama zaidun, kama ai fili ne ko? Kun ga jumla ta fara da fili. In na ce zaidun kama, to zaidun kama ya fi ƙarfi akan kama zaidun. To manzo sallallahu alaihi wasallam nan, kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hikima, akwai fasaha, akwai balaga. Sai ya ce khairukum, ya kawo da mene? Ya fara jumlan da suna. Allahu akbar. Ashe sai mu gane bayanin da ake sa a mana na hukunci a nan yana da ƙarfi, yana da matuƙar muhimmanci. Da ni da kai sai mu zabar, wallahi ko kuɗi zaka kashe, ka kashe kuɗi mai yawan gaske ka koyo karatun Alkur'ani, kai aiki da shi, sa'an nan kai ma ka karantar daidai gurgudu abin da Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya baka iko. Ina ma a ce ka haddace Qur'ani da riwaya kaza, sai kuma ka koma ka sake da riwaya kaza, domin magabata haka suke yi. Idan ka hadda yau, idan na haddace, yanzu ka je Misra kai kallo, yanzu ka je Sudan, yanzu ka je makarantun da ake raya kirawoyin Alkur'ani, idan mutum ya kammala hadda da riwaya kaza, sai kuma ya sake koma ya sake haddace da wata riwaya. Duka dai ana neman yardan Allah. Ashe ka ga kenan da ni da kai yan uwa sai mu zabura mu nemi yardan Ubangiji Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace, Allah shi mana jagora. Yan uwa, a yi haƙuri, matsayina na ƙaramin ɗalibi, abin da ya kamata a ce na fitar ban fitar ba saboda ƙarancin lokaci. To a dai taƙaice abubuwan da na karanto na hadisai daidai gwargwado, na karanto ne daga wannan littafi Al-Arba'un Al-Qur'aniyya.
Rubutun babban malami a Sheikh Ahmad ibn Abdulrazak bin Muhammad Al Ibrahim. Al Ibrahim littafi ne wanda yake ɗauke da hadisai guda 40 akan falalan Alkur'ani. Sai dai kuma a yalal asab ba za a samu wannan littafin ba a nan Najeriya ko kasuwanninmu, fitar da shi ake yi. Amma duk wanda yake bukatan ya samu wannan littafi to sai malam magana, malamin magana, Malam Shu'aibu, insha Allah sun ta'ala za a samu littafin farashi 350 wanda yake fitar da shi. Sannan kuma akwai wani littafi har ila yau shi ma da ne dan ƙoƙarin in dan fitar da waɗansu bayanai, duk da ke ban kawo bayanan, ban kawo kan bayanan ba, lokaci yayi. Akwai sahabban da kawai tilawan Alkur'ani suka ji, wallahi suka musulunta. Yanzu wannan bai nuna darajar Alkur'ani? To kai kanka ka karanta shi ka samu daraja, ka samu falala, to ina kuma Kur'anin shi kanshi? Sayyidina Umar, ko ba haka ba ne yan uwa? To in ka samu wannan littafi Sahabatul Rasul sallallahu alaihi wa sallam wajuhuduhum fi ta'limil Qur'anil Karim wal inaya bihi, wallafan babban malami Dr. Anas Ahmad, a gashi shi ma dai fitar da shi ake yi. Allah ka samu dace. Sannan a ƙarke akwai lokutan da na saurari karatun malam na tafsiri. Malam ya zaburantar da mu akan koyon lugha, har malam yake bayanin mamakinsa, a ce malamin Islam yana karantarwa bai iya larabci ba, a ce malamin da ke karantar da Kur'ani bai iya larabci ba, a ce malamin da ke karantar da hadisi bai iya larabci ba. Wallahi malam ya faɗi gaskiya, Allah saka mishi da alheri. A gaskiya bari ba mu wani misali a taƙaice. Yanzu misali da a ce akwai ɗakuna guda biyu yanzu, sai a samu wurjejen ƙato giji-giji uban wurgaji, sai a samu ɗan ƙaramin yaro, sai a ce to ana son ku shiga wannan ɗakin. Yaron sai a bashi makulli, wannan giji-giji uban wurgaji a ce ya ɓalla ƙofar da ƙarfin shi shiga. Waye zai shiga cikin ɗakin nan cikin sauƙi? Waye zai shiga cikin ɗakin nan ba tare da wahala ba? Wane ne zai saurin shiga cikin ɗakin nan ba bata lokaci? Yaro. Ashe kenan duk karatun da za ka yi in ba wannan lugan, to sai dai a rinka baka labari. Ya ishe mu misali, yanzu zai iya yiwa yan uwa in je ABU in sayo form a ɗaya daga cikin faculties na da ake karantarwa da harshen Turanci, in siyo form in zo in kama wani da ke ƙauyen sun ce gashi na yanka maka form a ABU ka zo karatu. Zai yiwu? Ko ƙauyen kayau? Ba zai yiwu ba, sai da harshe. Ku duba, saboda mahimmancin harshen ne, misali wajen Turanci ake karantar da mu tun daga primary, secondary har jami'a da Turancin. Kai tun daga nursery, ba nursery ba yan uwa, in ka ce nursery ba Turanci ba ne, nursery shine abin da Bature ya sani. To tun daga nan za a karantar da mu, amma har yau Turancin da yake sunan wani anguwa a cikin wani tirkaniya dirkaniya ne kawai muke ta yi, mu sai mu alkafura kawai mu karanta spelling. Ba haka ba ne, komai na da ka'idojinsa. To a gaskiya ina janyo hankalin mu akan muhimmancin koyon lugan nan na Larabci. Yawwa, inda dama a sanya darasin a dukkan majalis namu, amma a saita mu. Karka ce za ka yi takama da luga, ka zo ka ɗauki Alkur'ani ka fassara kamar yadda kake so. Yan uwa, ba haka ba ne, haramun ne wannan. Yi ƙoƙari in ka koyi lugan, ka zauna wajen malamin hadith ka koya, ka zauna wajen malamin tafsiri ka koya. Wannan shine zai baka dama ka iya bincike cikin littattafan da malamai suka rubuta. Kan misali a ce Fathul Bari, kan misali a ce sharhin a Nawawi na Imam Muslim, ga malam Ethiopia Allah ya ji kansa, irin shiru da ya rubuta na waɗannan littattafan hadith. Idan ka duba cikin Fathul Bari, ku yi haƙuri yanzu zan ƙarike insha Allah malam, a yi haƙuri. In ka duba cikin Fathul Bari, Ibn Hajar da kanshi idan ya ɗauki garibul hadith, kalma daga cikin hadisi, wallahi malam ba za ka ji ya ce komai, sai dai ka ji ya ce qala ahlul lugha, qala Ibn Durayd, wandan lugha. Idan kalman ta zo da ma'anar luga ne a cikin hadith din, yana ce maka malaman luga sun ce, sai ya fassara maka kalman kamar da malaman luga suka ce, kawai sai ya wuce abin shi. Kenan kalman ta zo da ma'ana ne na luga a ciki. In ko bata zo da ma'ana na luga ba, to zai mene? Zai nuna maka ce ma'anan kalman ta zo da ma'anan ne, ma'ana kaza ne a cikin wannan hadith din. Haka in ka duba cikin sharhin Nawawi, ka duba An-Nihaya fi Garib al-Hadith na Ibn Athir, in ya kama kalmar Larabci, a kalman hadisi, vocabulary na hadisi ya kama ka, wallahi kai tsaye sai dai ka yana kama ka waƙoƙin Larabawa. To saboda haka yan uwa taƙaice, Harshen Larabci na da matuƙar muhimmanci saboda tsananin alaƙarsa da Alkur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu yi ƙoƙari mu koya kai duka harsunan ma in mun samu dama, musamman international languages, idan mun koya, amma da manufar mene? Da'awa, da manufar yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah subhanahu wa ta'ala zan dakata nan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah, masha Allah, barakallah. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Wato in ba dan matsalan lokaci ba, da ina jin duk wanda ke zaune a nan zai so a ce ina ma dai a kyala malam dan ya ɗauko karatun kenan kuma sai aka katse shi. To muna fatan insha Allah malam zai sake bamu wata dama a nan gaba kaɗan domin a zo a ɗora wannan lecture, don gaskiya na san da yawa muna jin cewa wannan karatu da malam ya fara ba a ma je ko ina ba. Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma abinda malam ya faɗi Allah ya ba mu ikon aiki da shi domin mu ma mu shiga darajar Alƙur'ani. A cikin maganganun malam na tuna yana cewa ya kamata mutum, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka yi amfani da lokacinka kafin rashin shi. So da yawa idan aka ce mutum ya yi amfani da lokacin shi kafin ya rasa lokacin, sai ya ɗauki lokacin da yake da shi sai ya yi amfani da shi a inda kuma ba nan ake nufi ya yi amfani da lokacin ba. Da yawa daga cikin magidanta suna ɗauka su 'ya'yansu na da haƙƙi a kansu, za su sa su a makaranta, za su sa matansu, za su sa ƙannai da 'yan uwa, amma su sun haramta ma kansu musamman karatun addini. Suna ɗauka cewa ba sai sun iya karatun Ƙur'ani ba. Za a ga mutum ɗan shi yana rera karatun Ƙur'ani, amma shi ko oho bai damu da wannan ba. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Allah ya tsare mu da irin wannan.
Amin.
Daga cikin abin da ya kamata mu dage wurin ƙiyamun laili da malam ya yi magana, ina ba mu shawara lallai ƙiyamun laili hatta a likitance sai da suka faɗi wani lokaci wanda wannan lokacin ya dace da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wataala yana saukowa sama a duniya domin ya amshi bukatun bayan shi. Akwai waɗansu gaɓoɓi a jikin ɗan adam guda 12. Ɗaya daga cikin gaɓoɓin ita ce huhu, lungs, wadda ita take ba ƙwaƙwalwa iska, ƙwaƙwalwa ta zama mai seti. Suka ce wannan lokacin daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5 daidai lokacin huhu ke buƙatar mutum ya farka ya yi wasu activities. Waɗannan ba musulmi ba ne wanda suke wannan binciken, amma kuma tuni Allah ya tabbatar da wannan. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A saboda yanayin lokaci za mu miƙa abin magana zuwa ga babban malaminmu a Dr. Muhammad Awwal Thani Imam, wanda shi ma a fagen Alƙur'ani wannan ba sai an ce komai ba. Ni Islamiyya ta farko da na fara koyon karatu Alƙur'ani, malam shi ya fara karantar da ni ruwayar Warsh shekaru 30 da suka wuce. Sauraka in dai magana Alƙur'ani ne, malam sai dai kash minti 5 kacal malam yake da ita. Amma dai na san insha Allah ta'ala a cikin minti 5 ɗin nan za mu ji kuma za mu gani. Don haka Allah shi gafarta malam, Allah ya ba da dacewa.
Amin.
Assalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, an koɗa ni, amma minti 5 ai mun yawa, saboda ba abin faɗa, sai dai kawai a faɗa abin da malam ya faɗa ɗazu. Saboda haka zan tisa tun da an ce ta'aliki ne, kuma kar mu manta ta'alikin yana wato ta'alikin da za a yana kan unwani ko taken wannan muhadara da aka ce Fada'ilul Qur'anil Karim. Malam ya tattauna abin da na iya tsakurwa a ƙaramin ƙwaƙwalwata Har abubuwa khutuwat guda 11. To a ƙarƙashin wannan 11n zan tattauna akan unwanin wannan muhadarar da aka ce. Daga farko malam ya hangi cewa taken an ce fada'ilul Qur'anil Karim, wato falalan karatun alƙur'ani ko kuma falalan shi alƙur'anin gaba ɗaya ka cokam, saboda ba a ce ƙira'a ɗin ba, a'a, shi kanshi. To za mu iya fahimtar ma'anan falala, an gane ai, da Larabci. In aka ce falala yana nufin kamar yadda malam ya faɗa cewa wato maƙama da maƙamat ko kuma darajoji, da kuma ayin da ya fara da ita da kad anzalna alaikum kitab fihi dhikrukum afala ta'qilun, haka ne? To saboda haka yake cewa lalle an saukar da wato littafi a gare ku, saboda a cikin wannan littafin akwai ɗaukakar ku a ciki. Me yasa aka ce ɗaukaka? To malam yayi ƙoƙarin ya nuna mana cewa alaƙar ɗaukakan da Allah ya faɗa cikin ayar da shi unwanin na falala, an gane? Saboda duk abin da za a ce ma ka tashi da daddare ka karanta Qur'ani ko kai kaza, sai ka san yana da falala. Me yasa mace take ɗaukan zinaranta ta adana shi a lungu na ƙarshe inda ba kowa ya san da ta ajiye ba? Saboda yana da falala. Yana da bambanci da ɗan gazal ɗinta da take ajiyewa a gaban dressing mirror. Yana da bambanci da sauran abebaɗan da take bari kowa ya shiga zai iya gani, ko ba haka ba ne? Saboda yana da daraja. To malam ya yi ƙoƙari ya nuna mana ma'anan daraja ɗin, saboda Allah ya ce lallai mun saukar muku da littafi, a cikin shi akwai ɗaukakar ku a ciki. To ashe kenan shi Alƙur'ani mai girma idan ba mu ratayu da shi ko mun jingina da shi ba, to ashe zai kasance ba mu da daraja, kamar halin da muke ciki yanzu gaba ɗayan mu. Malam ya yi ta ƙoƙarin kawo maganar karatun boko, muna ɗaukan yara mai ta kai su madagi don su iya turanci. Hasali ma turancin malam ya kawo phonology ko da phonetics, yadda ake faɗa kaza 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 ba ma daidai ba ne. Saboda haka kaga kenan abin ma da kake nema ɗin ba daidai ake baka shi ba. To amma shi janibin Ƙur'ani sai muka mai da shi ƙarshen ƙarshe. Me yasa? Saboda ba san falalan shi ba. To malam ya ƙoƙarin nuna mana ma'anan falala. In aka ce falala ana nufin cewa fifiko na farko kenan, fassarar falala, abin da yake fifiko da kaza, kamar yadda na ba mu misali da zinaran wata mace, saboda ta nuna cewa wancan zinarin ya fi kaza, ko ba haka ba ne? Sa'an nan na biyu, falala mu yadda muke faɗa da yadda na faɗa ba fada'il ba da larabcin da na faɗa, mukan ɗauke shi a hausance, wato ka je wurin wani yi ma addu'a za ka samu falala. Me falala? Ka samu wani fa'ida da ƙaruwa, ko? To ashe kenan za mu iya fassara ma'anan falala da wato muhimmancin abu da darajarsa. Sa'annan falala da ƙaruwa, ai ka bani falala, an addu'a ne sai a ce ko na falala, an bani in karanta ayatul kursi su kaza, ko falala inda Allah subhanahu wataala annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ranar juma'a ana so a karanta suratul kahfi, saboda duk wanda yake dimantar karanta ta, to daga juma'a zuwa juma'a akwai haske da zai kasance tare da shi. Kuma irin wannan hasken ba wai yana nufin wai hasken da zaka yi ne zahiri ba ne, a'a, masu hasken ne suka ce akwai haske, to kuma suka saka shi. To ashe kenan kai zaka samu hasken, to wannan kaga falala kenan, an gane ai. To malam yayi ƙoƙari ya nuna mana haka. Sa'an nan a nawa tsokacin da zan ƙara a ƙarƙashin haka shine Allah subhanahu ta'ala saboda ya nuna mana falalan alƙur'ani, saboda mu ba za mu karanta abu ba ba mu san muhimmancin shi ba, an gane? Me yasa mutum zai je ƙasan teku ya kwaso wasu duwatsu ya watsar da su, ya ɗauki wasu ya mai da su muhimmai? Saboda ya san suna da muhimmanci, ko ba haka ba ne? Yan uwa, abin da lecture take so ta nuna mana cewa mu gane falalan alƙur'ani, mu daina mai da shi koma baya. An gane? Sai ka san falalan abu, ka san muhimmancin shi, Za ka mai da hankali a kan shi. Shi yasa nake ganin ma markas nan ta yi ƙoƙari ta tsara lakcoci wanda za su fayyace, sai suka taƙadimin wato a fara sanin darajar ya shi alƙur'ani, ka gane ɗaukakan shi, ka gane girman shi, ka gane fa'idan za ka samu a cikin shi. Shin mahalicinka ya girmama shi ko bai girmama shi ba? An gane? Shi Allah subhanahu wata'ala da kanshi yake cewa wato falalan maganarsa ita ce alƙur'ani, shine ƙur'ani, kaman falalan shi kanshi ne da halittansa. Kaga falala ne ko ba ka ba ne? Akwai wanda zai iya haɗa Allah da kanshi? Ba shi yasa malaman tauhidi wanda muke suke da aƙida, suke ta koyar da aƙida, ake ta daru da mutane ba, su ce Allah na ko ina. An gane? Saboda in ka ce Allah na ko ina, kana nufin ɗan duniyan nan. Duniyan nan fa kamar irin ka buɗe hularka ne, ka ga ƙwaro na yawo, sai a ce kai ka shiga cikin hularka misali. An gane? Ka shiga cikin hularka. Duniyan nan ta yi kaskanci ƙwarai da gaske a ce Allah ya shigo cikinta, balle ka ce Allah na ko ina. An gane? A Allah na saman saman ne ma, ga ruwa, ga kursi, ga al'arshi, duka aka ce yana saman su, yana burbushin su. An gane ai. To sai aka zo a nan aka ce maganar Allah. An gane? Wato fifikonta kamar shi Allah ne yadda ya fifice mu muta da kai. To kaga abin Qur'ani yana da falala kenan, yana da fifiko sosai kenan. An gane ai. To malam yayi ƙoƙari ya kawo wannan a lokacin da yake ta'arifin fadilatul Qur'ani Karim, ya nuna daraja da makama. Sa'an nan kuma ya buɗe da hadisi na fallalan Alqur'ani din, wanda ya ba da banƙaye sosai, wanda ya nuna cewa majtama qaumin fi baitin min buyutillah, cewa mutane ba su taɓa haɗuwa ba kamar lokacin ma yayi ko? Subhanallah. To shikenan, tunda an ce minti 5 ne zan taka birki. Albarkacin su malam ne yasa sai ni kawai ina ta magana. An gane? Ba dan haka nake ba, dan ina da magana ba ne. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya karɓa ayyukan mu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya jingina mu da fadlan Alqur'ani mai girma, kuma mu yi ƙoƙari mu halarci wannan muhadaratin za a yi. Akwai jigajigan malamai kamar yadda malam shi ma malami na ne ya fara yau. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Muhammad Awwal Thani Imam, Allah ya saka da alkhairi. Wato da yake Hausawa dama suna cewa laifin daɗi, wato daɗi ma yakan yi laifi. To laifin shi me laifin shi? To Allah Ubangiji ya sa mu cikin albarkacin Alkur'ani. Wato dai an sha tunatar da mutane game da abin da ya shafi falalar Alkur'ani da yadda ya kamata ka ɗabi'antu ka tasirantu da Alkur'ani, amma dai ana dai ta sakaci, muna ta sakaci, muna ta sakaci. Amma ina sa ran duk wanda ya saurari wannan lecture da malam ya gabatar da ta'aliƙin da dakta ya yi, da izinin Allah za mu yi ƙoƙarin mu fita mu roƙi taimakon Allah ya taya mu ya fitar da mu daga cikin wannan kasalallun kasalar da muke fama da shi na rashin ɗabi'antuwa ko kamantuwa da albarkar Alƙur'ani. Wato shi Alƙur'ani, abin da Allah subhanahu wataala ya nuna da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna da abin da malamai suke ta nunawa, duk albarkar da mutum yake so yayi. Wannan ayar da malam ya faɗe ta, wadda dokta ya sake maimaitawa, abin da take so ta karantar shi ne shi Alƙur'ani mai girma da Allah ya saukar sai ya ce fihi dhikrukum ɗin nan, duk wani abu na ɗaukaka da falala da arziki da kwanciyar hankali da natsuwa, to a cikin Alƙur'ani yake. Duk wanda ya rasa Alƙur'ani to ya gama hasara ta ƙarshe. Duk wanda kuma ya samu Alƙur'ani, shi yasa malamai suka ce da suka kalli Alƙur'ani sai suka ce wato asali Allah subhanahu wataala yana da mala'iku da yawa, ba mu san adadinsu ba, amma da Allah ya tashi girmama mala'ikan shi guda ɗaya ya fi kowa, sai ya aiko shi da saƙon Alƙur'ani, shine mala'ika Jibril. Sai mala'ika Jibril ya zama shine shugaban mala'iku gaba ɗaya saboda ya ɗauko Alƙur'ani. To haka in ka zo cikin annabawa, Allah yana da annabawa da yawa, ba a san adadinsu ba. Ya dai faɗi wasu daga ciki ƙwara 25 a Alƙur'ani. Dukkan yawan annabawan nan sai ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya saukar mishi da Alƙur'ani. Don haka sai manzan Allah Muhammad sai ya zama shine shugaban annabawa gaba ɗaya. Kaga Ƙur'ani ko? To hatta cikin shekara da Allah ya halicci watanni guda 12, watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani shine wani wata? Akwai watan da ya kai Ramadana? Kaga Alƙur'ani. A cikin watan Ramadanan ma akwai daren da Allah ya saukar da Alƙur'ani. Sai da wannan daren ya zama ba ma dareren azumin ba, hatta darere na shekara 83 zuwa da huɗu ba wanda ya kai shi. To shi yasa hadisin da malam ya karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Duk wanda yake so ya fi kowa, malam ya ce a nan gari yana nufin duk duniya, duk wanda yake so ya fi kowa to ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da shi, zai fi kowa daraja. To hatta yau da muke ciki, yau ba muna yanzu muna daren Lahadi ko? To wannan daren in ka karanta Alkur'ani a ciki ya fi kowane dare naka wanda baka karanta Qur'ani ba. So duk ran da kake so yinin ka ya fi kullun albarka, ka karanta Alkur'ani. Muna roƙon Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Kuma yanzu zan mika abin magana zuwa ga darakta insha Allah.
Inda dama wata kalma da ya daɗa.
Na'am, to malam ya ce akwai wata kalma da yake so ya dan abin nan. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato ku yi haƙuri. A duk da na san lokacin ya ƙure. Amma wato shi Alkur'ani ababen mamakinsa ba sa taɓa ƙarewa. Yanzu za ka ji malamai suna cewa a kullum ana son ka karanta Suratul Fatiha sau nawa ne? Na'am?
Aƙalla 17.
To gwari-gwari sallan subahi raka'a nawa ne? Sallan azhar raka'a nawa ne? Biyu ga huɗu. Sallan azhar raka'a nawa ne? To shida ga huɗu. Sallan magariba raka'a nawa ne? Kaga go nawa kenan yanzu? 13. Ga sallan isha'i raka'a huɗu. To ana son kullum karanta Fatiha so 17. Misali in za ka yi sallah ne kai ɗaya. To na daga cikin sunayen Suratul Fatiha ana ce mata as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim. Malamai suka ce as-sab'u ko kuma al-mathani saboda ana yawan maimaita ta cikin sallah. As-sab'u kuma saboda tana da ayoyi guda bakwai. Wasu malamai suka ce saboda tana da ladubba ne guda bakwai. To wannan abin da zan faɗo ƙila ko kuma in tambaye mu akai saboda in motivated da mu, ƙila kai mamaki. Wasu suka ce abin da yasa ake ce mata su as-sab'u shine saboda cikin huruful jai'a ga baki ɗaya akwai haruffa guda bakwai da ba su a cikin Suratul Fatiha kwata-kwata. Ikon Allah. Sai ka tsaya kana tunani anya. To bari mu je mu a gurguje mu gani. Amma in buɗe akwai jimu a cikin Suratul Fatiha? To ɗaya, to ku gano shida. Akwai mustaqim, akwai shinun, kun ji alar mami ko? Ba shinun a cikin Suratul Fatiha. Na'am. Kha'un, babu kha'un a cikin Suratul Fatiha. Jamil. Na'am. Babu dha'un, dha'un ko? Ɗan hannu mai ɗigo. Na'am. Babu. Na'am. Babu. Akwai sinin mustaqim.
Ba ta'u.
Babu sa'un.
Ta'u, na'am.
Na'am. Na'am. Ba'un. Kun yadda babu ba'un?
A ghairul maghdubi.
Rabbil alamin. Allah saka da alheri. Na'am. Saura guda biyu babu fa'un ko? Na'am, na shida kenan, saura harafi da. To wannan an ba da assignment, kowa sai je gida bincika. To kaga wannan abun malam sai baka mamaki. To a karke kuma inda za ta tambaye ka Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, Araf, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, kaza kaza kaza, Suratul Ra'ad. Daga Ra'ad sai mene? Surar Alhaji Ibrahim ko? Ba Alhaji ba ne?
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Ina ne rabin Alkur'ani ta surori? Sai a ce ka Allah ya saka da alheri. Amma in ka zo karken Suratul Hadid, nan ne rabin Alkur'ani ta surori.
Alkur'ani sai ga abun al'amuran shi akwai mamaki ga baki ɗaya mana. To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Masha Allah, Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna gode ma Allah akan waɗannan ni'imomin da yi mana. Ni'ima ta farko wacce gaskiya ni a zaman nan nake ƙara gode ma Allah akan ta, wato shine ni'imar wannan ginin. Abinda zuciyata ta kawo mun, na ce ba don Allah ya sa an yi wannan ginin ba, inda ba ne lakcin nan ba za ta yi ba. Saboda me? Ruwa. Gaskiyan magana ina ganin ban taba jin daɗin ginin nan ba kamar yau. Muna roƙon duk wanda yake da gudunmawa a wannan aikin Allah ya saka mai da alkhairi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan ɗan bani wanda wannan gidauniya ta fara a wannan karan abin da ya shafi Alƙur'ani. Yau malam ya yi mana magana ne akan falalar Alƙur'ani. To gobe insha Allah za a yi magana ne akan falalar hadda da mahaddata. Ma'ana falalar ka dage ka haddace Alƙur'ani, komi wuya, komi daɗi, komi sanyi, komi zafi. Na san a garin nan akwai makarantar da mahaddata Alƙur'ani in sun yi laifi, malamin makarantar yana ma ɗalibi bulala 300. Wallahi an yi wannan a nan garin. Da suka haƙura yau sun zama su ne a gari. Don haka mu yi haƙuri da duk wata wahala da tsada da kyara akan haddar ƙur'ani da kuma falalar mahaddata. Yanzu aka ga a cikin mu nan akwai waɗanda Allah ya musu falalar haddar Alƙur'ani. Muna da matasa, muna da ƙananan yara, muna da 'yan mata, muna da mata, muna da dattawa. Amma sau da yawa ba a cika ganin ƙimar mahaddacin Alƙur'ani a cikin society. To gobe insha Allah babban malami, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Zaria, a Sheikh Nuruddin Zubairu Dambo, shine zai gabatar da lacca akan falalar hadda da mahaddata Alƙur'ani. Wanda zai mishi ta'aliki shi ma babban malami ne akan ilimin Alƙur'ani, Sheikh Bello Ja'far, wanda zai jagoranci zaman, na manta, malam duba mana fefa, wanda zai jagoranci zama gobe idan Allah ya kai mu, ina ganin Dr. Munir, yawa ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na unguwar. Malam Munir ɗan unguwar nan ne wa walidin wa ma walada, kuma malami ne balarabe, domin ina ganin Malam Munir ya fi iya larabci akan Hausa. So da haka gobe shi zai jagoranci zama, kuma Sheikh Nuruddin Zubair Dambo in Allah da shi zai mana lakca, sa'annan Sheikh Bello Jafar shi zai yi mana taliki. Akwai wanda ya rubuto abubuwa guda biyu. Na farko yana cewa assalamu alaikum, don Allah muna buƙatar a ƙara lokaci a sauran kwanaki. To tsakani da Allah hakan ba zai yi ba. Yau ma dai mun wuce lokaci. Wato muna da ƙa'ida ne kamar yadda na ambata, muna son waɗannan lakcoci gaba ɗaya za a sa su a gidan talabijin. Yanzu ga Albani TV sun zo, kasancewa su suna kusa da mu, sun ɗauki wannan karatun kuma suna komawa za su fara aikin shi, kuma nan ba daɗewa ba za a fara sakin shi. Akwai Wisal TV za ta sa, akwai Sunna TV za ta sa, Sunna TV Kano za su sa. Ƙa'idar gidan talabijin ba a sa lakca ta wuce awa ɗaya. Asali ma abin da muka tsara minti 55 ne, kuma wannan haskawa ne. Yanzu Sheikh Ahmad Tamim, wallahi in Allah ya yarda littattafan da ya rubuta sun fi shekarun shi yawa. Idan shekarar shi 50, to littattafan da ya rubuta sun fi 50. Ko nawa ne shekarun shi littattafan sun fi haka. Amma da yake muna gari ne, garin da ba zan ce ba a san darajar ilimi ba, ba na tsammanin littattafan suna yawo a kasuwa. Yana nan a zankwame, sai dai ilimin a cikin ɗaliban shi akwai wanda suke zuwa daga wajen Zaria su koyi karatu gurin shi duk sati. Amma yanzu a cikin Tudun Wada akwai wanda bai san shi ba. So akwai littattafan da malamin ishara a kansu. Akwai wani littafi gashi, Alkulliyat fi mutashabihat lafziya alqur'aniyya. Wannan littafin malam ya bani shi, kuma in Allah ya da gobe za a zo da shi. Da haka duk wani littafi da yake da alaka da Alqur'ani za mu gaya ma masu siyarwa su zo da shi in Allah ya yarda, don ya zama ɗan ba game da Zaburar da mu game da karatun Alkur'ani. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kamar yadda muka ga ni'imar Allah ta sauka ta ruwa, to in Allah ya yarda ko an yi ruwa za a yi lakcan nan. Hakikatan gurin yayi mana kaɗan, amma yadda muka tsara gurin zai ishe mu. To kasancewar ruwan nan shi yasa muka samu matsala. Sama hawa na ɗaya ba problem, hawa na biyu shine yake da ɗan damuwa. To amma gobe in Allah yadda za mu sa fitilu, in mun samu dama mu sa fankoki, ko ba mu sa fankoki ban Allah yadda hawa na biyu gobe za a yi amfani da shi, ko da an yi ruwa za a yi amfani da duka waɗannan ainihin gurare da muke da su.
Gobe Malam Musa Sahabi ne zai lecture.
A akwai canji.
Ok, an gyara?
Eh, akwai gyara. Gobe Dr. Munir ne insha Allah, Malam Nura Dambo ne zai insha Allah. Don haka muna fatan yan uwa za su ba mu haɗin kai, kuma Allah da wannan ɗan ba ne insha Allah lokaci bayan lokaci za mu dinga gayyato manya-manyan malamai, kamar yadda malam ya ishara ga Gwani Abdullahi Abba, ya ga cikin malaman Qur'ani na Najeriya. Duk Najeriya aka ce Abdullahi Abba kowa ya san shi. Akwai Sheikh Jafar Mora, wannan shi kaka ne ma.
Kaka ne.
Eh, shi wannan ba uba bane, kaka ne a Qur'ani.
Gaskiya ne.
Akwai lakcoci da za a yi da yawa akan Alƙur'ani, wannan shine dan ba. Muna fatan abin da aka yi yau wanda za su biyo baya su faka alkhairi. Muna roƙon Allah ya ɗaura mu akan abin da yake so da shi, ya saka mu kowa da alkhairi. Nan za mu takaita insha Allah, amma kar a manta ba mu sallar isha'i ba. Waɗanda suka yi sallah a wani guri za su iya tafiya, amma mu ba mu sallar isha'i ba, za mu tsaya a nan insha Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowa ya zauna inda.